Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku da cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke aiko da saƙonnin tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku akan addinin Musulunci, wanda Malam Hamza bin Isa Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, yake amsa saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Sunana Khadija Ahmad Tahir, nake kasancewa da ku a wannan lokaci. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko a wannan rana tana cewa, assalamu alaikum malam. Sakin da miji ya rubuta a takarda bai baiwa matarsa ba, sai daga baya ta gani a takarda, shin malam ta saku?
To Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahala. Amma badu, to godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdulillahi, saki idan aka ce an yi shi, to ba sakin ne saki ba. Mace ta sani an sake ta da niyyar saki shine saki. Saki a takarda bai je ga mace ba, bata saku ba. Kai kaɗai ka zauna ka rubuta takarda ka ce ka saki matarka, to bata saku ba. Idan ka tura wannan takarda a kai mata, in ta je zuwa gare ta ta gani, ta saku. Idan ma bata gani ba, wanda zai kai mata kace na sa ka shaida mata ta kai mata wannan takarda na sake ta, ta saku. Amma da za ka rubuta takarda ka bai wa wani ka ce kai wa matata wannan takardar, ya tambaye ka takardar mecece, ka ce a takarda ce kawai ka kai mata. Aka kawo mata aka ce ga wata takarda an ce a kawo miki, ta ce aje min nan ina zuwa. Bayan an ajiye takardar kuma kaga ka fasa sakin, ka zo gidan kaga takardar, ina takardar da nace a kawo miki? Eh, ban karɓa ba amma tana nan a guri kaza nace ajiye. Ka zo ka ɗauki abarka ka tafi, saki bai yi ba. Idan ma ka ba ta takardar ta karɓa, ba ta san menene a ciki ba kuma baka gaya mata ba, saki bai yi ba. Don haka takardar ba ita ce saki ba, ta san halin da ake ciki shine saki. To wannan ya rubuta takardar kuma ya yadda takardar ta ɗauka, ta gani, ta iya karatu, ta gani, saki ya yi? A'a, saki bai ba. Abin da yasa na ce bai yi ba, ai ya fasa. Bara ya rubuta takarda, da ya rubuta takardar nan bara, don haka ya samu wani guri ya jefar da takardar. Bata tashi ganin takardar ba sai bana, wani share-share da wani lungu da wani kwalema sai ya jawo ta ga gurin, ta ga takardar. Wannan saki bai ba, saboda ba takardar ce sakin ba, zuciyarsa shi ta ce sakin. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Wanda yake shakku akan adadin raka'o'in da ya yi yana yin sallah, yaya zai yi?
To mutumin da yake kokwanto a adadin raka'o'in da ya a sallah, yana tunanin cewa raka'o'in nan nasa huɗu na yi ko uku na yi, huɗu na yi ko uku na yi, to zai ƙara ƙwaya ɗaya. Idan uku ya yi, wannan ƙwaya ɗayan da ya ta cika masa sallolinsa sun suka ce dai kenan guda huɗunsa. Idan kuma huɗun ya yi ya ƙaro ƙwaya ɗaya, wannan ƙwaya ɗayan za ta zama jan kunne ga shaiɗani, ta yadda gobe zai sake jefa maka musuwasi ba, don ya fahimci ko ma ko ta ina ya ɓullo ma za ka iya warwarewa. Shine dalilin da yasa za ka yi wannan wato ainihin raka'a guda ɗaya da kuma wannan gaba da za ka ciki ɗin. Allah ya taimake mu. Na'am.
Fatan alkhairi a gare ku malam. Menene hukuncin mutumin da ya riga liman ɗagowa daga ruku'u?
To wanda ya riga liman ɗagowa daga ruku'u, mantuwa kawai yayi, zai koma ne, babu wani abu da ya same shi. Domin duk mantuwar da kai a cikin sallah, in dai kana tare da liman, liman ya ɗauke maka. Da haka kana ɗan ɗagowa ka gaba wanda ba sai ka koma ka mai da goshinka ƙasa, liman ya ɗauke maka, babu wani abu. Allah ya taimake mu. Na'am.
Malam, menene hukuncin sanar da haihuwa a masallaci?
To, sanar da haihuwa a masallaci wannan ba wani addini ba ne ba. Duk da wasu na kafa hujja da cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa sanarwa. To amma malamai abin da suke cewa, sanarwar da Manzo Allah ya yi ba ya yi ta ba ne ta ya sunanta ai koyi da shi ba ne ba. A shi a matsayinsa na jagoran al'umma an masa haihuwa, akwai buƙatar ya sanar da mutane cewa an masa haihuwa. Ba ya yi haka ba ne don yana neman a taimake shi, ba ya yi haka ba ne kuma don wato wani ya koyi da shi. Ba taimako ba, ba kuma don koyi ba. Amma wani zai zo ya ce bar shi ya sanar a masallacin don a taimaka masa. A haka. Abin da ya sa muka ce ba don a koyi da shi ba ne, bayan Manzo Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam ba a samu suna sanarwa ba. Kuma a zamanin ma ba a samu wasu suna sanarwa Manzo Allah yana da ran nasa ba. A ji wani ma ya tashi ya sanar, tunda akwai sahabban da masu iyali kuma ana yi musu haihuwa. Ba a ji wani ya zo masallaci ya sanar ba. To haka wannan ya nuna ashe abin da ya ba don ai koyi ba ne ba. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku aiko da saƙonnin tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora. Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Zo Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa. Zai dinga zuwa muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV, ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, ina yi muku fatan alkhairi.
Matafiyin da yake sallar ƙasaru sai ya manta ya tashi a raka'a ta uku, ya zai yi wajen gyaran sallah?
A kawai ai wucewa za ka yi malam. Kana ƙasaru, kayi niyya za ka yi ƙasaru, da ka taso kawai sai ka manta baka zauna ba, sai ka wuce. Kai raka'a ta uku, kai raka'a ta huɗu. Shikenan sai kai sallama kawai, sallah ka ta yi daidai. Da haka babu wani magana yadda za ka yi ka koma ƙasaru, ba za a koma ƙasaru ba. Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, ya mutum zai yi idan ya siyi kayan siyarwa sai daga baya ya san na sata ne?
To, duk mutumin da ya sai wani abu bayan daga baya ya gane na sata ne, abu na farko da zai shine an san ɓarawon, shine abin da za a fara bincikawa. Idan an san ɓarawo, to ma'ana ɓarawo ya mai da wannan kaya zuwa ga mai kaya. Idan ba a san ɓarawo ba kwata-kwata, ya bai san inda zai ga ɓarawon ba, ba hanyar da zai bi, to dole haka zai ci gaba da rayuwa da wannan abin da ya riga ya saya, don ba za a ƙwace masa abinsa ba. Amma idan an san ɓarawo, to sai a samu ɓarawo ya faɗi inda ya sato shi, sai a maida abin zuwa gare su. Shine abin da ya kamata a ce an yi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, idan mutum ya taka najasa bayan ya yi alwala, alwalarsa tana nan ko sai ya sake?
Wanda ya taka najasa bayan ya yi arwalla, arwallarsa tana nan, kawai zuwa zai yi wanki. Daidai yake bai ya zama najasar ta shafe shi ko a hannunsa ko a ƙafarsa ko a wani ko a cinyarsa ko a bayansa. Da haka ka yi arwalla ka taho masallaci, sai ka jefa ƙafarka cikin bawali ko kuma cikin bahaya, kawai zuwa za ka yi ka wanke ƙafafunka duk inda ka san ta taɓa ka wanke, sai ka zo ka ci gaba da gudanar da ibadarka, sallarka ta yi insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin karya azumin nafila?
To, karya azumin nafila ba daidai ba ne ba. Da azumin nafila da sallar nafila da abin da ba na nafila ba duka ɗaya ne, domin duka ibada ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma hanin da ya fi ƙarfi ne ga abin da yake ba na nafila ba, na farilla. Amma wanda yake na nafila ɗin ka yi shi ka ɗauko kana yi, to baya halatta shi ma kai tsaye ka zo ka ce bari in zo in karya shi. Ba za a yi haka ba. Dole sai dai in wani dalili ne jawo a karya shi a karya ɗin. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana. Tare da Malam Hamza bin Ishaq bin Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamasi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, da ya amsa saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. A madadin malam da kuma Matashiya TV, sai a sallama ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wacce sada mu da ku, Amina Sale Muhammad, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.